Assalamu alaikum yan uwa, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda a yau zan cika alƙawarin da na yi cewa yau za mu yi practical yadda ake auna mace, yadda ake auna mace da yadda ake buƙata a auna su zan auna in Allah ya so. An yi ta tambaya, wasu sun yi ta tambaya cewa ai wai ya ake awo idan misali wai in yi awo guda uku, mace matsakaiciya, mace ƙatanya, mace ƙarama. So wannan ba haka ake yin shi ba, ba haka ake wannan awo ba. Abinda ake buƙata da mace, ko da an kawo mata ɗinki, ko da an kawo miki ɗinki, abin da zaki fara yi shine zaki ɗauko littafin ki na awo. Kowa ta tanadi littafi na awo, littafin ta na awo. Abin za a yi da an kawo miki ɗinki farko, yanzu kamar ni ga takarda na, misali a ce mutum littafi, wadda ta kawo min ɗinki, mu ɗauka sunanta, mu ɗauka Maryam. Gashi na rubuta Maryam. Sai yanzu in sa bust. Bust, meye bust? Nan wannan nan wajen ga shine bust, faɗin riga kenan shine bust. Sai a zo a rubuta bust. Sai a zo a rubuta waist nan ciki kenan, under breast, shi kuma waist. Ya rubuta. To kunkuru, kunkuru nan na wasu mahi yawan mata, sai kun samu mace 100, da mace ɗaya ce kawai za ku samu cewa nan ɗinta da nan ɗinta akwai bambanci. Amma mafi yawanci da an auna nan, da an auna wannan wajen, to shi kenan an faɗin kunkurun, saboda su ɗayan an siket ɗin mata zai kawo musu nan. Shi ne waist. Sai a zo a auna hips. Me hips? Nan wajen ƙuwayu nan. Shi ma duk zan auna shi ne za ku gani. Sai a zo a rubuta, a'a, kafin nan riga muke auna ko? Za a auna, za a yi tsawon riga. Bayan an rubuta bust, waist, sai kuma tsawon riga. Me tsawon riga? Kuma sai a rubuta T length. Sai a rubuta length, T length. Rubuta abinku yadda kuka ganewa. Ba dole sai kun yi da ni ba. Sai a zo a fitar da shi hips ɗin na skirt, yanzu an shigo fannin skirt. Sai a zo a rubuta hips. Daga hips sai a zo a rubuta tsawon skirt. Shi ma sai a sa S length. Shi ma. To, sai kuma kaurin hannu nan, shi ma ana sa shi, ana iya sa H, sai a sa H kawai ya isa, ma'ana hannu H sai a masa yi haka. Ni haka nake nawa awo, ni nawa awo ma kawai ina sa TB, TW, TW, T kaza haka nake rubuta. Amma saboda ku yasa zan yi haka. To, daga nan kuma sai nan wajen guwayu. Shi wajen guwayun, a yanda na muku bayani wajen auna skirt, na muku bidiyo yadda ake haɗa skirt, skirt pieces. So wanda ake auna shi, na faɗa muku yadda za ku sa wannan awo. Ya danganta da mace. Sometimes idan mace kunkurunta 18 ne, hips ɗinta 22 ne, to zai kasance na wajen kuwayunta shi kuma ya kasance 21 ko 20 na wajen faɗin, na wajen guwayu. So yanzu gashi na gama rubuta abin da ake buƙata a auna ne kuma an da muhimmanci. Su waɗanda suke da muhimmanci, idan ku iya wannan, to sauran mai sauƙi ne. Sauran aune-aune, ma'ana a ce misali daga shoulder zuwa breast, daga breast zuwa under breast nawa ne? Wannan duk ana samun su ne wajen yankawa. Idan za a yanka shi wannan breast ɗin, ba dole sai ki auna mace mai wannan ba. Mafi yawan mata, mafi yawan mata dukkanin awon su daga nan zuwa nan duk awo guda ne mafi yawa, duk awo ɗaya ne, ba bambanci. Wani da bambanci sai irin manyan manyan, za ka ga mata manya manya masu ƙiba sosai, ga tsawo ga ƙiba, to su ne za su ke da bambanci. Sai faɗin breast ɗin mace, ma'ana kamar irin daga nan haka. Shi ma wannan ya danganta ke ta zaki yi, idan mace ta kawo ki ɗinki, zaki tsaya ki duba, ki duba ki ga meye faɗinta. Mafi yawancin mata, in dai ba ƙarfin ta ba, to idan kuka auna faɗin breast ɗin mace inci 9, inci 8, duk zai yi. So yanzu gashi na gama rubutawa, yanzu zan auna shi, yanzu ga wanda zan auna a matsayin yadda za ku fahimta. Yanzu misali, mun rubuta bust. Yanzu wacce za ta kawo ɗinki, kamar haka, ki rubuta haka. Za ki ce ɗaga hannuwanki haka, sai ta yi ma hannuwanta haka, kamar ɗaga hannuwanta haka, ta yi ma hannuwanta haka. Sai ke haka, kamar haka. Sai an su baya, kamar yadda ni ɗin nan, ɗaga hannunku. Sai a ce aje hannuwa.
Kun ga nan ya biyo saman, kamar nan kenan, a ce yanzu nan bust ɗin mace na wajen, kamar bust ɗin mace na wajen ga, to sai tip ɗin shi biyo saman bust ɗinta, nan baya ma shi biyo saman banta, sai a auna. Kun kamar shi wannan da na auna ga shi 32, 32 ya fasa ko? To in na mace na yanzu wannan da na auna, ko wace irin mace ce, kin ga shi wannan girman shi 32, wani 35, wani 40, wani haka, duk girman da girman mace yake haka, haka za ku wannan shi. Kun ga shi wannan nashi 22 shine ka kun ga da ne ko gashi bai mace so bai mishi ba. To 32, to sai ki zage tip ɗinki kamar haka, sai ki haka, ki raba in biyu, ma'ana daga nan 32 ɗin sai ki gani nawa ya baki. Ki ga nawa ya baki. Kun ga 32 ya bada 16 kenan, 16 kenan. Sai ki zo nan ga fefan ki, sai ki rubuta 16. To sai kuma nan under breast, saman ciki, tummy kenan. Shi kuma sai ki ce daga hannun ki ko daga hannunta, sai ki amshi ta bayan hannu kamar haka. Shi ma sai a yi masa kamar haka auna. Kun gani nan shi kuma ya bada 29. Kun ga nan 32, nan 29. To sai shi ma a zo a raba biyu. Kun ga shi nashi da aka raba biyu ya bada 14 and a half. Sai a zo a rubuta nan wajen waist, a rubuta 14 and a half. Ga shi kamar da na rubuta shi. Sai tsawon rigarta, ita wadda take so. Idan doguwar riga ce, duk dai tile in ga shi da sa. To tsawon riga misali, kin ga, kun ga bakin nan, shi wannan tashi rigar ta bada 23 ko 24. Ga shi kamar nan, daga nan a saman kafaɗa, saman naman wuya. Daga za a tape na mace, sai a auna. Kun ga da wannan ya bada 23, sai a zo na a rubuta 23. To idan kuma doguwar riga ce, shi ma daga nan za a auna. Shi ma sai ƙasa, sai tip ya taɓa ƙasa haka, sai tip ya taɓa ƙasa. Kun ga shi wannan ya bada 59. Kawai sai a zo wajen tile ɗin shi ma a sa 59. To yanzu mun gama da riga ita wannan riga, guntuwar riga. Yanzu kuma kamar da muka rubuta awon mu, za mu faɗo hips kenan. Hips. Sai ki ce a ɗaga hannu haka shi ma, sai a zo a amsa tape kamar ta bayan shi haka. Tape ɗin shi biyo saman ɗuwawun mace, shi biyo kamar haka, kamar da ne mashi, kamar da ne ɗin nan. Kun ga nan, ɗan juya. Kun ga nan tape ya biyo ta bayan ɗuwawun shi kenan ko? To kamar haka za ku yi. Kun ga shi nashi ya bada 34. Kun ga 34 shine ƙasan, shine hips ɗinsa. Shi ma sai a zo a raba biyu, gashi ya bada 17. Sai a zo wajen hips ɗin a rubuta 17. Sai tsawon siket ɗin. Tsawon siket ɗin shi kuma za a zo bakin nan saman, ba wai nan wajen nan ba, saman nan wajen, nan wajen ƙarshen kunkuru inda ciki ya fara. In kun kula nan, nan duk ƙashi ne, amma nan ciki ne, ya ciki ya fara. To bakin za a aza tape ɗin, sai a auna, shi ma sai ƙasa. Tsawon siket ɗin, to shi ma tsawon shi 43, sai a zo a rubuta 43. Sai kuma kaurin hannu. Kaurin hannu shi ma na ana samun matsala na wajen kaurin hannu mace. Shi ma sai ku zo ku auna nan ɗinta, dan ce kamar haka auna. Kun ga shi wannan nashi ya bada inci 10 da rabi. Inci 10 da rabi, an ka raba shi biyu, kun ga ya kama inci 5 da rabi kenan. Shi ma sai a zo wani Musa H, kawai sai a zo a sa inci 5 da rabi. To, shikenan. Sauran awon na za a yi na nan, wannan ya danganta ne da muku bayani. Kawai idan hips ɗin mace na 20, to shi nan na gwiwa sai a sa shi kamar 19. Nan wajen gwiwa, na saɓanin nan. To sai kuma da ake cewa a auna kamar daga shoulder zuwa breast, zuwa inda breast zai fara tashi inci nawa ne. Na yi wannan magana, na ce duk mace in Allah ya so, in dai ba irin matan nan masu babban jikin nan ba, to duk mace kuka auna daga shoulder ɗinta zuwa breast ɗinta ya fara, to zai fara daga inci 7 ko 8 zuwa nawa? Zuwa inci 13 ko 14. Shi ne ce muku idan aka ɗebe top ɗin riga kamar half cut kenan, aka ɗebe shi 16, aka gama haɗawa, zai dawo inci 15. So wannan shine zai bada, idan aka daga shoulder zuwa inda breast zai fara shine inci 7. Daga inci 7 zuwa inci 13 shine ƙarshen inda breast zai sauka. Sai inci 2 sun rage ƙasa, su ne za su sauka saman, su ne za su sauka under breast, su ne under breast kenan, saman tummy. Kamar yanzu misali shi wannan, Ga misali duk mace dan zan auna. In na ce muku, kun gani gashi nan, ga inci 7 nan. Yanzu in kula nan, nan shine nononsa. To ko wata mace da nan haka ne. To zo daga nan in ya fara tashi, inci 7 in ya fara tashi, kawai zai kwafi kamar haka. Kun gani? Zai sauko zuwa inci 13 ko inci 14 kamar haka da nan. To shi sa wani ce muku wannan na kowace mace Allah ya so daga incin nan 7 zai fara. In na dai mace ba tana da ƙiba sosai, tana da girma sosai ba, shine za a ce dole a ƙara ya kai inci 9. Yanzu kawai ku auna duk mace da bust ɗinta ya kai 23, tsawonta ya kai 27 ko 26 ko 28, to kawai ku sa breast cup zai fara tashi daga inci 9 zuwa inci 15. Amma shi wannan fa ba za a ɗebe top ɗin riga inci 16 ba. A'a, za a ƙara inci 2, za a ɗebe top ɗin riga ya koma inci 18. Yawwa, idan mace na da tsawo sosai kuma ga tsawo ga ƙiba, to za a yi amfani da wannan. Sannan shi yanzu misali wannan, yanzu misali riga da muka muku bayani, riga mai peplum, ita riga mai rafa nan. Yanzu misali a ce rigar da za mu yi, misali a ce kamar ta wannan da muka auna yanzu, rigar tashi tsawonta 20 nawa ne muka sa? Tsawonta 23. 23. To yanzu gashi 23. Kun ga idan aka ɗebe daga shoulder, aka ɗebe inci nan daga nan zuwa nan, daga abin ga half cut kenan, half cut. Idan aka ɗebe inci 15, nawa ya rage? Abin da ya rage shine inci ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara. Inci 9. To kun ga wajen yanka wrapper ɗin za a saka inci 10. Idan an gama haɗa ta, an gama komi, za ta dawo inci 8.5 ko inci 9. Idan aka jona, kun ga ya kama nawa kenan? Ya kama 23 kenan. So ina ganin wannan bayan da ni na wannan awo, ina ganin insha Allah ya wadatar. Duk wacce za a auna in ta kawo ɗinki, ba magana cewa wai ai wai ki riƙe ki samu awon mutum guda ki riƙe, wai da shi zaki kai ma kowa. A'a, ba haka ake ba. Ko kawo miki ɗinki, zaki samu littafin ki, littafi ma'ana ki samu kamar babban littafi na awo. Ko kawo miki awo, ki rubuta sunan ce, wance ta kawo, wance, ki rubuta wance. Ki zana layi, ki rubuta awonta. Shikenan, in ta kuma kawo miki ɗinki gaba, in ke gaba ta ƙara ko ta rage ba, shikenan ba sai kin awonta ba, dama kina da awonta, kina ki ɗauka awon ki amfani da ita. Amma wai a ce wai wata mace na da, a ce wai awon masu girma, masu mata masu girma, awon mata matsakaita, awon mata ƙanana. A'a, babu wannan. Dole kowaye ya kawo ki awo, kowaye. Kuma kar ki believing da cewa ai za ki iya cewa da ki ga mace za ki san girmanta. A'a, wannan ba dalili ba ne. Kawo mata awo ko ki kawo miki ɗinki, ki tsaya ki auna ta yadda ya kamata. Ki auna ta, ki mata ɗinki. To in dai aka kiyaye waɗannan abubuwan, waɗannan aune-aunen ga su nan guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai. Da an kiyaye su, to shikenan. Duk da ake buƙata wajen ɗinki ya samu. Sauran aune-aunen, misali a ce ƙila daga nan zuwa nan inci nawa ne, daga nan zuwa nan kaza sauransu, duk za su zo ne a cikin videos ɗin da na yi muku kwanaki akan yanka. Duk wani bidiyo da muku akan yanka na muku bayani da haɗi da komi na muku bayani. So wa'annan su ne bayanai akan awo. Assalamu alaikum. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin bidiyo na gaba.